Assalamu alaikum masu dakon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan littafi da muke karanto muku na Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta, muke karanto muku daga Fa'ida ta Kowa. To yau za mu tashi a kashi na 38, ta yadda za ta auri Baba Ƙarami domin shi ɗin ma ba shi da makusa. Amma har yanzu zuciyarta na son Ahmad, ko bai kula ta ba, in dai ta gan shi to ranar da walwala za ta wuni. Tana sa ran in dai Baba ya fara nuna mata soyayya za ta iya haƙura da Ahmad ɗin, tunda daman babu wanda ya san tana yi. Tana kwance a ɗaki tana karatu ta jiyo muryar shi a falo. Tun jiya ya zo weekend daga Kaduna, sun haɗu har ma ta yi masa sannu da zuwa. Yanda ya saba haka ya amsa mata ba tare da ya kalle ta ba. Yanzu da take jiyo muryar shi gaba ɗaya hankalinta yana wajen shi, tana sha'awar a ce yanda yake hira da dariya da Auta ita ma ya dinga yi mata haka, amma ya ƙi. Ji take kamar ta tashi ta fito ta taya shi hirar, amma ta san da ta saka baki a zancen shi zai gwale ta ko ma ya bar mata wajen. A hankali ta tashi ta leƙa ta hudar mukulli ta hango shi yana ta murmushi, don har gani ta yi kamar sai da ya kalle ta ya yi murmushi. Ta juya a ƙofar baya ta tsaya a jikinta tana murmushi kamar wadda take a gaban shi. Kafin ta yi wani tunani ta wuce ta buɗe wardrobe ta ɗauko ledar da ta ajiye kwallinta da turare, ta saka kwallin a idonta ta murza sosai don ta tabbatar ya shiga sosai. Ta buɗe kwalabar ta kalato ɗigo ɗaya da ƙyar ta shafa a jikin hijabinta da niyyar in ta zo kusa da shi sai ta hura masa iskar hijabin. Ta buɗe ƙofar da ɗan ƙarfi don ta janyo hankalin shi, ta fito tana satar kallon shi, ta wuce su ta shiga kicin. Ta tsaya a tsakiyar kicin ɗin ba tare da ta san me za ta yi ba. A hankali dabara ta faɗo mata, ta samu kofi ta haɗa shayi ta fito tana yauƙi, sai da ta zo dab da su sai ta yi kamar ta gurɗe kofin ya ɗan yi tangal-tangal, shayin ya ɗan zuba a ƙafarta, ta yi ‘yar ƙara, "Wayyo!" Duk suka bar abin da suke suka kalle ta. Ahmad ɗin shi kaɗai ne ya yi jinkirin kallonta yana ƙoƙarin jona wayar shi a kwamfuta ɗin da take gabansu. "Me ya faru?" Khalifa ya tambaya. Tana ɗaga ido za ta ba shi amsa. Salma ya tuntsire da dariya ya tari numfashinsa ya ce, "Me ya haka kamar an yi ɓarin kwalli a idonki?" Ta sunkuyar da idonta tana kallon ƙasa yayin da a daidai lokacin Ahmad ya ɗago ya dube ta don ya ga kwallin, amma ta riga ta sunkuyar da kai. Auta ne ya yi ƙasa da murya yana maƙale dariya ya ce, "Zulai sunan wata." Hararar shi Ahmad ya yi yayin da ita kuma Zulai ta yi sauri ta shige ɗaki ta bar musu wajen. Tana shiga ta wuce kan madubi ta ajiye shayin nata wanda dama babu suga a ciki. Ta juyo za ta faɗa kan gadon, hijabin jikinta ya janyo kwalbar da kwallin duka suka faɗi gaban madubin. Kwalbar turaren tana dukan tiles ɗin ta fashe. Tsayawa kawai ta yi tana kallon fasassun kwalaben suna sheƙi. Nan da nan hawayen takaici ya wanke mata fuska, ta faɗa kan gado ta fashe da kukan takaici. Yanzu me za ta ce wa Umma wanda ma ya kamata ta yi wa amfani da kayan bai zo ba, ga shi har ta fasa turaren da dama ta san sai ta yi da gaske za ta samu na shafawa idan ya zo. Yanzu ya za ta yi da ummanta? Ta riga ta yi mata alkawarin za ta yi yanda ta ce, amma ga shi ta yi shirme. Sai da ta gama kukanta ta tashi ta wanko fuskarta. Tana fitowa daga banɗaki ta kula da ɗan wani baƙin gari kamar an barbaɗa shi a gaban madubin. Ko da ta tsaya ta duba kwallinta ne ya barbaɗe a ƙasa lokacin da kwalbar turaren ta fashe. Ta ƙara ɗora hannu a ka tana jijjigawa, tabbas za su yi rigima da Umma don ta jinjina kuɗin da ta kashe kafin a yi wannan aiki. Haka ta gama baƙin cikinta ta zuba wa sarautar ido. Addu'a kawai take yi Allah ya sa kada ta yi ba wan ba ƙanin. Babu wanda ya sanarwa zuwan shi, kawai sai ganin shi suka yi. Motar da ta sako kai cikin gidan bayan magariba ba su santa ba, don haka sun zata Abba ne ya zo da wani. Ƙirar Honda ce mai ruwan gwal. Kafin ya gama shigowa gidan surutun Bala mai gadi ya tabbatar musu cewa Baba Ƙarami ne. Nan da nan Auta da Khalifa suka shigo suka sheƙo da gudu suna masa oyoyo. Bayan ya gaisa da Momi.
Take tambayar shi, motar wa ka aro daga Abujan? Murmushi yake faman yi ya ce, Momi tawa ce, siya na yi. Murmushinta ya ƙara faɗi yayin da murnarta ta bayyana a fili ta ce, Masha Allah, kai na ji daɗi wallahi, Allah ya sa albarka babana, Allah ya tsare hanya. Duka suka amsa da amin. Khalifa ya zare mukullin motar daga hannun baba suka fita shi da Auta suka buɗe motar suna kallo. Ko da Abba ya dawo ma murna ya yi, ya nuna jin daɗin shi sosai. Ya dai yi ƙorafin da ya gaya masa zai sayi mota da ya cika masa ya sayi ta zamani wadda ta dace da shi. Dariya kawai ya yi ya ce, na gode Abba, Allah ya ƙara arziki, in zan canza ai sai a cika mu. Ya ce to Allah ya nuna mana, Allah ya sa albarka. Gaba ɗaya hankalin Zulaiha ya ƙara tashi musamman da ta gan shi da motar nan. Ta rasa ma ta yanda za a yi ta gaya wa Umma kayan sun lalace balle ta samo musu mafita. Haka ta haƙura suke ta ɗan ta haƙura take ta ɗan shishshigi. Ranar Lahadi da safe ya samu Momi a ɗaki yana riƙe da mukullin motar shi ya ce, Momi in an jima zan bi jirgin 12 na koma sai an kwana biyu kuma. Ta ce to babana Allah ya kiyaye hanya, Allah ya ba da sa'a. Amin Momi. Ya miƙa mata mukullin motar shi ya ce, Momi a nan zan bar motar, in za ki unguwa Salim ya kai ki, ki ajiye mukullin a wajenki. Ta ce to baba, kai kuma fa a motar wa za ka dinga zuwa aikin ga tahowa daga Abuja zuwa Kano? Momi ai ina da lifan a Abuja duk da shi muke hawa tunda ba wani yawo muke ba kuma unguwarmu kusa ne da ofis. Ta ce to zuwa Kanon fa ai duk rintsi a motarka ya fi daɗi. Kaga in dai dan ni ce sai na yi wata ma ban fita ba kuma babanka yana sawa a kai ni. Ba komai Momi, a nan ɗin dai zan bar ta ko Ahmad ma in ya zo ya samu ta zaga gari kuma fa yanzu yawanci a jirgi nake dawowa. To mun gode baba, Allah ya maka albarka, Allah ya kawo mata ta gari. Ya yi ‘yar dariya ya amsa, amin, bari na je wajen Abba kafin ya fita. Ya mata sallama ya fice. Ta tashi ta adana makullin motar tana mamakin sauƙin kai irin na baba da yanda yake ƙaunar su gaba ɗaya. Sauda ce da kwana don haka a falonta ya samu Abba yana zaune yana kallon tashar BBC suna wara suna wasanninsu yayin da Sauda take zaune a dining table tana cin abinci. Bayan ya gaishe da Abban ita ma ya gaishe ta ya samu guri a ƙasa kusa da Abban ya zauna. Abba in an jima zan bi jirgin 12 na koma in sha Allah. Ya ce to motar fa ai na zata ita za ka tafi. A'a Abba, na ba wa Momi makullin motar idan za ta unguwa Salim ko Ahmad su kai ta tunda in na tafi da ita ma babu abin da zan yi da ita. Ya ce to shi kenan, Allah ya ƙara arziki baba, Allah ya taimaka, amin na gode. Ya kamo hannun Nawara da Ummi suka fito sai da ya ba wa Auta kuɗi ya siyo musu biskit sannan ya mayar da su. Da yake 12 da ɗan saura sai ya yi zamansa a falon Momi yana kallon TV. Baba yana fita ta taso ta dawo kusa da Abban ta ce dama ba motar shi ba ce ta Momi ce? Ya ce to ta Momi kuma haka kika ji ya ce? To tashi ce ya siya da kuɗin shi baya buƙatar mota a inda yake shi ya sa ya ba ta mukullin ya ce in za a kai ta unguwa ta ba wa Salim ya kai ta. Masu sauraron mu za mu dakata a nan kuma za mu ɗora in Allah ya yarda a wannan karatun littafi na A Dalilin Tuwo wanda Sakina Yazid ta rubuta. Kar ku manta a danna mana ƙararrawa kuma a yi liking. Duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.